الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Ubangiji Allah ya azurta zukatanmu ikhlasi a koda yaushe, alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 16 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da sha a 26 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2024. Muna dai cikin suratu Saba, watan kusan ƙarshe-ƙarshen wannan sura. Mun kwana a wajen inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin idan kafiran Makka sun ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata shi, sun aibata shi, to sai Allah ta'ala yana yin manzon Allah tasliya, ma'ana ban haƙuri da haƙurƙurtarwa: ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, ba gare ka aka fara ba, an yi ma annabawan da suka gabace ka. Su ma kafiran Makka ba su suka fara kafirci ba da ƙaryata manzanni, wasu al'ummatai sun riga su yi kuma an yi musu hukunci. Abin da ya samu waɗancan zai samu waɗannan. To a nan muka kwana, wa kadzaban su ma sun ƙaryata manzanni, kuma abin da muka ba waɗancan na ƙarfi da dama, ƙarfin soji, ƙarfin tattalin arziki, watan ƙere-ƙere da ƙarfi na jiki, Duk abin da ake ce ma ƙarfi mun ba su, amma kuma da suka ƙaryata manzanni, fa kazzabu rusuli fa kaifa kana nakir. Da suka ƙaryata manzanni na, inji Allah, ya kaga kamu na gare su, ya kaga azaba ta gare su, ya ta kasance. To wannan fasarar kenan. Sannan kuma akwai fasarar saboda sabanin lamiran, malaman tafsiri na da saɓani a wajen lamiran. Aka ce wa kadzaba alladhina min qablihim wa ma balagu mi ishara ma atainahum. Kaji wata fasara ita kuma, wa ma balagu mi ishara ma atainahum, abin da muka ba waɗannan kafiran Makka na ayoyi da mu'jizozi waɗanda za su sa su yi imani, to ko ushirin shi ba mu ba waɗancan ba, waɗancan ba mu ba su ushirin shi ba, amma tare da haka da suka ƙaryata manzanni halakar da su muka yi. To ina ta ga su da muka ba su abin da ba mu ba waɗancan ushirinsa ba, amma da suka ƙaryata sai muka halakar da su. To ka ganin watan lamirin wa ma balagu mi ishara ma atainahu, ma balagu watan su waɗancan al'ummatan, lamirin balagu zai koma ga waɗancan al'ummatan, abin da muka ba su na ayoyi da mu'ujizozi waɗanda za su sa su imani, to bai kai ushirin ma atainahu abin da muka ba kafiran Makka ba, amma tare da haka suka kareta muka halakar da su. Waccan fasara kuma mun ba su ƙarfi, wa ma balagu su kafiran Makka, kaga lamirin sai kuma kafiran Makka, abin da muka ba su na ƙarfi bai ko kai ushurin abin da muka ba al'ummatan farko ba na ƙarfi da mulki da dukiya da komi, amma da suka ƙaryata manzanni sai muka halakar da su. To shine fa kaifa fa kazzabu rusuli fa kaifa kana nakir. Qul innama a'idhukum bi wahida. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, innama a'idhukum bi wahida, keɓe ina muku wa'azi ne da abu ɗaya tak, abu ɗaya tak ne nike muku wa'azi da shi. Aka ce abu ɗaya ɗin nan tak, an yi maganganu da yawa akan la ilaha illallah kaɗai nike so ku ce, la ilaha illallah kaɗai nike so ku ce, wanda za ta kore ta rusa dukkan kafirci, ta tabbatar da tauhidi kaɗai ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka ka faɗa musu innama, ba fa dogon magana ba ne nike neman ku, ba wani dogon zance ba ne nike neman ku, a izukum ina muku wa'azi ne kawai bi wahidatin, da abu ɗaya tak. Menene abu ɗaya tak ɗin? Aka ce tauhidi, kalimatu tauhid, ɗayan ta Allah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shi kaɗai ne. A wata fasara kuma aka ce ai bayanin gaya nan gaba, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Abinda kaɗai nake neman ku, ku tsaya tsayin daka tsakaninku da Allah, mathna wa furada. Cewa an taqumu ɗin nan ba kiyamun ba ne, tsayuwa wadda take ta haƙiƙa, a ba tsayuwa bace ta zahiri ko tsayuwa ta haƙiƙa, a'a, kamar irin dagewa, jajircewa, dagewa, tsayin daka, ku tsaya tsayin daka da gaske cewa kuna neman gaskiya ne saboda Allah, kuna neman tsayawar masana wa furada, watan ɗaiɗaikunku ko ku a'a taronku, ma'ana ku yi guru, ku yi guru, ku tattauna don ku gano gaskiya, ku nemo gaskiya haƙƙun lahi tabaraka wa ta'ala. Aka ce shine ake nufi da masana wa furada. Kuma ana nufin watan furada ɗaiɗaikunku, ma'ana ɗaiɗaiku, kowa shi karan kanshi ya tsaya ya yi tunani ya gano haƙƙin Allah a tsakaninsa, ya gano haƙƙin Allah a tsakaninsa. Ko ku a ku yi guru, yan ce masana ɗin nan yana nufin jama'a, eh yana nufin jama'a, duk da ya zo da lafazin yana nufin mutum biyu, to ana nufin jam'i, ko jam'i ko ku ɗaiɗaikunku, ku tsaya ku yi tunani ku gano haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, amma da gaske. Wannan aya ta fara da ƙul, ka faɗa musu ya Rasulullahi. Eh, ta fara da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya umurce su da wani abu, ƙul inna ma a'idukum. Za a ga a wannan sura kamar yadda muka wuto can, ƙul ƙul ɗin nan har wajen guda biyar ne ko huɗu, Allah ta'ala na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu, ka faɗa musu, ka ce musu. To nan ma haka aka jero wannan kul har wajen guda biyar, har guda biyar Allah Tabaraka wa ta'ala jero su. Aka ce to menene muhimmanci, menene wannan jero wannan kul yake karantarwa? Abinda yake karantarwa, yana karantar da ihtimami, a tsaya. Allah ya ba waɗannan abubuwan muhimmanci, don haka a tsaya a kula da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su muhimmanci, a tsaya a kula da su. Don haka ya ce qul innama a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Kaji na ɗaya kenan. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allah. Kaji shi ma na biyu kenan. Sannan na uku, qul inna rabbi yaqzifu bil haqqi allamul ghuyub. Kaji na uku kenan. Qul jaa al haqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Na huɗu kenan. Sannan na biyar, qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Kaga Allah ta'ala ya jera qul qul har guda biyar domin nuna muhimmancin abin da qul ɗin nan, abin da ya zo bayan qul din. Qul innama a'izukum bi wahida. Kaga wannan aka ci istinafi ne, bayani, watan sabuwar magana ce aka jero. Shi Alqur'ani yana cikin wani layi, yana cikin wata laba, sai yayi intikali daga wannan minwalin, wannan tsarin zuwa kuma wani. Bancin yayi magana akan hikayar halayen mushrikai masu ƙaryata tashin alkiyama, masu ƙaryata manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma da aka kissanto waɗannan kissoshi waɗanda ke da darussa da izna, watan durusun wa'ibar da ke cikin waɗannan kissoshi da aka karanta, da kuma istidlali, kafa hujja, sannan da tasliya, ba annabi haƙuri. Duk abin da muka karanto ɗin nan fa baya, abin da yake karantarwa kenan. Darussan da ke cikin kissan tama kafiran Makka, kafiran da suka gabata, a kissanta a cikin Alƙur'ani, ga waɗanda yadda suka karyata, ga yadda suka yi, ga yadda aka yi musu. Sannan darussan da ke ciki, da lurar da ke ciki, da iznar da ke ciki, da tasliya, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, da kuma tsoratar da su kafiran su sani fa abin da ya samu waɗanda ke ciki, kuma su gano su da kansu, su gano suna kan kure, su da kansu su gano suna kan kure. Saboda haka ne sai aka kawo wata khidaba sabuwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya Rasulullahi, ka faɗa musu ka ce innama, haƙiƙa keɓe ina muku wa'azi ne da abu ɗaya. Shi wa'azi, in an ce wa'azi, aka ce abin da ka sani ne a tunatar da kai, shi ake ce ma wa'azi. Abinda ka sani a tunatar da kai, ba sabuwar magana ba, a tunatar da kai abin da ya gabata ko abin da ka manta, shi ake ce ma wa'azi. Da haka suka ce falwa'iz yubayyinu lin-nasi umuran ya'rifunaha. Shi al'adar mai wa'azi dama yana wa'azi ne ya yi bayani wa mutane al'amuran da sun riga sun san su, amma shagaltuwa da shaidan da shahawatu sun rabkanar da su, da haka yanzu sun mamanta da waɗannan al'amuran, suna buƙatan yanzu a tunatar da su. To mai tunatar da su sai a ce da shi wa'izu. Tunatarwar ita kuma sai a kira ta wa'azi, wa'azun, izatun, duk ana cewa. Saboda haka kuma shi ga al'ada mai wa'azi masoyi ne. Wanda ke son ka ke maka wa'azi ka gyara, wanda ke son ka shi ke maka wa'azi ka gyara. Domin shi wa'azi yana daga cikin abin da yake karantarwa, darussan da ke cikinsa, watan akwai tausai ga wanda kake ma wa'azi. Kana tausan kar ya shiga wahala, don haka bari kai mai wa'azi ya gyara, ya yi abin da Allah ya ce, ya bar abin da Allah ya hana. To wannan shine yana daga abin da ke tabbatar mana da haka, watan kissar Luqman wanda muka wuto can a suratul Luqman. Ai zaka ji ya ce wa in qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun azim ya bunayya in takum mithqala habatin ya bunayya aqimis salah. Kaga duk ya bunayya, ya bunayya, malamai suka ce ya bunayya, ya bunayya ɗin nan fa tarahumi ne, tausayi.
Tausayi Luqmanu yake ga ɗansa shine yake nufi da ya bunayya, ya bunayya. To sannan kuma kaga sai Alqur'ani ya ce wa huwa ya'izuhu, Luqmanu na ma ɗansa wa'azi, kuma sai ya zo da sigar tausayi. Don haka sai aka ce to shi sai aka fahimci mai wa'azi ya sifantu da sifar tausayi ne. Shi wa'azi wata alama ce ta watan tausayi. Yana yin watan, yana kira, yana cewa watan an taqumu lillah, ku tsayu tsakaninku da Allah na neman gaskiya, ko ku biyu biyu ko taro. Aka ce to taro ake nufi da watan wannan masnadin wa furada ko kuma ɗaiɗaikunku. Ma bi sahibikum min jinna, watan lallai za ku gano cewa min jinna dagogon hankali, ma bi sahibikum bai zamo ga wanda ke tare da ku, shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za ku tsaya ku aji hankalin guri ɗaya, ku yi tunani ko a group ko a ɗaiɗaiku, ma'ana group ku haɗu taro haka ku ƙara wa juna ilimi, kuna son ku gano gaskiya, kuma an taqumu lillah, ku tsaya tsayin daka tsakaninku da Allah, gaskiya kuke son ku gano. Ko kuma a'a ɗaiɗaiku, kai ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi tunani, wannan abin da ake jifar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na jununa, dagogon hankali, shin wannan magana gaskiya ce? Ku da kanku result ɗin da za ku samu a tunaninku, in kuka yawata cikin tafakkurinku, wata tafakkaru ke za ku yawata cikin tunaninku, ma bi sahibikum min jinna, ku da kanku za ku gano cewa abin da kuke jifar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da shi, watan babu shi min jinnatin na dagogon hankali, min jinnatin dagogon hankali kamar ƙarancin hankali, ma bi sahibikum bai zamo ga wanda yake tare da ku ba. Anan malamai suka ce fihi wad'u zahiri mawdi al-mudmari, wurin da za a kawo lamiri ne sai aka kawo suna zahiri, ma bi sahibikum min jinna maimakon ma bi min jinnatin, ai ba dagogon hankali tare da ni. Kaga shine sai yaki ya koro, saboda an ce kul, ka faɗa musu. To kaga in ka ce ka faɗa musu, in aka koro da magana za a ce ma bi min jinnatin, dagogo hankali bai zama tare da ni ba. To sai aka kauce ga barin amfani da lamiri, aka kawo suna zahiri saboda wata haƙiƙa. Me haƙiƙar da ke ciki? Kawo ma bi sahibikum, ai wanda yake tare da ku, aka haife shi cikin ku, ya tashi cikin ku, har ya kai shekara 40 yana tare da ku, bai taɓa balaguro ba, ya tafi wata ƙasa ya daɗe baya tare da ku. To aiko ya dace a ce, ko ya zama wajibi a ce babu abun da ya ɓuya gare ku na daga halayensa. In yana da ɗagogo hankali kun sani, in yana da ƙarancin hankali kun sani, duk abin da yake da shi kun sani, domin cikin ku aka haife shi a Makka. A Makka manzo Allah sallallahu ta'ala sallam ya tashi, bai taɓa balaguro ba ya tafi wata ƙasa ya daɗe, balle a ce ya ɓuya ya faku har ya samu wasu ɗabi'un da mutanen Makka ba sani ba. Don haka Allah ta'ala sai ce ma bi sahibikum, wanda kuke tare da shi dare da rana, wanda kuke tare da shi dare da rana. Kuma ma bi sahibikum min jinna, shi ma aka ce akwai wata haƙiƙa. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda isar Annabi a wajensa, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajensa, yana bambanta shi da sauran annabawa. Kowane annabi in an jefe shi, in aka yi masa yarfe ko aka aibata shi, Allah ta'ala shi yake ba shi umarni ya rama da kanshi, ya rama da kanshi. In sun ce wa Annabi watan inna lanaraka fi safahatin ko fi dalalatin, sai ka ji ya ce a'a ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin, ko laysa bi dalalatun, ai batan da kuke danganta ta gare ni babu bata tare da ni. Kaga shi ke ramawa da kansa. Amma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda Allah ya nuna girmansa a wajensa ya zarta na sauran annabawa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rama a madadinsa, ya ce nun wal qalam yawma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya Rasulullahi, masu cewa kana da dagogon hankali, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai mayan musu da martani, in Allah zai mai musu da martani sai ya rantse.
In ya rantse ɗin nan, sannan ya mai da martani a madadin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To irin shi ne nan ma, don kada manzo Allah ya mayar musu da kanshi, sai Allah ta'ala ya ce a'a, ka ce da su ma bi sahibikum min jinna. Kaga kaman shi Annabi sallallahu alaihi wasallam hikayar zancen ne yake yi. Eh, hikayar zancen ne yake yi, Allah ne mai zancen, amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam watan yana watan hikayar zancen ne, cewa tsananin hulɗa ku da shi babu yadda za a ce akwai wani abu wanda kuka jahilta nashi har ya zo muku watan da gaskiya, har ya zo muku da abin da ya zo muku da shi gabanin wannan. To kaji dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da amsa da wannan uslubi na ma bi sahibikum min jinna, watan min jinna dagogon hankali bai zama ba bi sahibikum da wanda yake tare da ku bai da dagogon hankali ko kaɗan. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, za a ga a nan an yi iktisari akan raddi akan abu ɗaya, tare da abin da suka tuhumi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yana da yawa. Sun tuhumi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa sahirun, mai sihiri ne. Sun tuhume shi da kazibun, makaryaci ne, wal iyazu billah. Sun tuhume shi da cewa mai dagogon hankali ne. To sai Allah ta'ala da ya tashi ba su raddi, sai ya yi musu raddi, ya fara da abin da watan yake kore tuhumarsu na dagogon hankali. Saboda mi? Saboda wannan shi ya fi suka ga annabta, shi ya fi suka ga annabta. Wannan abin da suka tumiye shi cewa yana da dagogon hankali shi ya fi suka ga annabta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara raddi watan akan haka. Sannan kuma lokacin da aka kore musu cewa manzo Allah bai tare da dagogon hankali, ma'ana baya tare da ƙarancin hankali ko kaɗan. To in suka gano haƙiƙa, to lokacin kuma za a dawo da su kan hanya. To kuma ku gano cewa abin da ya zo da shi ya fi ƙarfin mai dagogon hankali ya zo da shi. A ce wanda yake haka haka bai da cikakken hankali ya zo da irin abin da manzo Allah ya zo da shi, ba zai yi ba. Ku da kanku kun sani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya fi ƙarfin a ce wanda yake da ƙarancin hankali ya zo da wannan. To saboda haka ne manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ga irin wannan gaba wanda kafiran Makka suke jifan shi da wannan mummunan watan jifa cewa yana da dogon hankali domin su rotsa manzancin Annabi gaba ɗaya sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ittifaqan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine arjahun nasi aqlan, mafi rinjayen dukkan mutane gaba ɗaya. Manzo Allah ya fi su kaifin hankali, manzo Allah ya fi su kaifin hankali. Wa awfarahum hilma, kuma ya fi su haƙuri da kuma hangen nesa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma shine wanda Allah ya yi mabaiwa cika hankali, saboda shine al-insanul kamil. Manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam shine al-insanul kamil, ko ina ya cika, babu inda yake da tawaya, babu inda yake da gaira, babu inda yake da naƙasa, balle irin wannan muhimmin wuri na wajen cikar hankali. Don haka manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam ya fi kowa watan cikar hankali. Watan shi hankali cikakke ga asali, dukkan wata tada, wata ɗabi'a ta kirki daga gare shi ake samu. In ka ji an ce mutum mai haƙuri, kaifin hankali shi ne yake da yawa. Sai ya zama natijar tsananin kaifin hankalinsa sai ya haifar masa da haƙuri, ya haifar masa da yi a hankali, ya haifar masa da yafiya, ya haifar masa da tausayi. Duka wannan natija ne na kaifin hankali da asalin watan hankali. Dukkan wasu alfisalul hamida, kyawawan ɗabi'u ga baki ɗaya da kuma baiwawaki na shirya, za ka isko duka sun raisantu ne daga wannan ƙuwa ta akali, ma'ana ƙarfin hankali. Saboda haka sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama watan ya kai matuƙa a cikin kaifin hankali alaihi salatu wassalam. Kuma wa qad balagha al-gayat al-quswa, wanda Allah ya kai fage na ƙoli wanda babu wata halitta ɗaya, babu wani mutum ɗaya wanda ya kai inda manzon Allah ya kai a kaifin hankali, babu wani wanda ya kai. Saboda wannan ni'ima ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, fadla ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sai ya rantsi, sai ya yi rantsuwa ya ce nun wal qalami wa ma yasturun Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah na rantsuwa da nun da qalamul qudra. Nun. Sai Allah ta'ala ya ce ya Rasulullahi, baka zama mai dagogon hankali ba saboda bayyanar da ni'imar da Allah ya maka ta annabta, saboda bayyanar da ni'imar da Allah ya maka ta annabta. Don haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana a wani, Allah na nuna a cikin wannan yana akan wani mustawa min kamalil aqli wa suhuwil fikri, ya kai wani fage na koli a cikin kamala hankali da ɗaukakar tunani. Maza Allah zai tunanin shi zai culla ya hango abin duk da duk halitta gaba ɗaya ba za su iya tunanin wannan ba. Duk halitta gaba ɗaya ba za su iya hango abin da maza Allah ya hango ba, alaihi salatu wassalam. Saboda haka Wahab ibn Munabbih, at-tabi'i al-jalil ath-thiqa, Wahab ibn Munabbih, wanda Bukhari da Muslim suna da hadisansa da yawa, Wahab ibn Munabbih da ma waninsu, saboda a san matsayinsa, tabi'i ne mai girma, siƙa ne. Abinda yake cewa ya karanta littafi littafi ɗaiɗai wajen 70 70 ya karanta. Ya ce daga cikin littattafai waɗanda watan suka gabata, fawajattu fi jami'iha anna Allah ta'ala lam yu'ti jami'an nasi min bad'i dunya ila inqida'iha min al-aqli fi janbi aqli Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam illa ka habbati ramlin min jami'i rimalid dunya. Abinda ya ce, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba dukkan mutane, ka haɗa dukkan mutane gaba ke ɗaya ba, tun daga farkon duniya har ƙarewar ta ba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato abin da Allah ya ba su, in za a kwatanta na hankali, in za a kwatanta shi da abin da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kamar kwatankwacin ƙwarar rairai ɗaya a cikin tudun rairai mai yawa. Kwatankwacin abin da Allah ya ba manzo Allah na cikar hankali shine tudun rairai mai yawa. Abinda Allah ya ba dukkan mutane gabaki ɗaya na hankali, ƙwayar rairayi ɗaya. In za a kwatanta hankalin mutane da hankalin Annabi, cikar hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahab ibn Munabbih ya ce abin da ya karanta kenan. Eh, abin da ya karanta kenan. Wa anna Muhammadan sallallahu ta'ala alaihi wasallam arjahun nasi aqlan wa afdaluhum ra'ya. Manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam shine mafi rinjayen halitta wajen hankali, kuma shine mafificin sa a tunani. Ya kawo shi a cikin sharhin Mawahibul Ladunniya na Imam Zarqani. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke shaidar kaifin hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mushrikan Larabawa sun jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam da dagogon hankali, Allah Tabaraka wa ta'ala yake tsarkake shi, domin subhanahu wa ta'ala da ya rinka bin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba gaba yana yabo, ba abin da Allah bai yaba ba na manzo Allah. Babu abin da Allah bai yaba ba. Allah ya yabi idanunsa, Allah ya yabi bakinsa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya yabi hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bi sawayen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya bi majiyansa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya bi zuciyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka Allah ya riƙa bin watan gabobin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba gaba, yana faɗin darajojinsu, domin mu ƙara sanin wane ne manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko kusa Annabi sallallahu ta'ala sallam babu dagogon hankali tare da shi, ma'ana rashin hankali tare da shi babu wannan ko kaɗan. In huwa, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ba illa nadhirun, sai mai gargaɗi, lakum gare ku, bayna yaday azabin shadid, gaba ga yana muku gargaɗi gaba ga watan abin da kuke tunkara na azaba ko abin da yake a gabanku na azaba mai tsanani a lahira. In asaitumuhu, in kun sabe shi, to iya kenan abin da Annabi sallallahu ta'ala sallam yake gargaɗi kenan. Yana gargaɗi, gargaɗin da manzo Allah ke musu, kar su mutu suna shirka, su je azaba mai tsanani tana jiran su, kar su mutu suna shirka. Abinda manzo Allah ke musu gargaɗi kenan. Wai wannan abin ne yasa suka sifanta manzo Allah da daruwa hankali, wal iyazu billah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah daidai wannan aya ta in huwa illa nadhirun bayna yaday azabin shadid ya koro da isnadi ta kan Ali ibn Abdullah al-Madini, Ali ibn Abdullah al-Madini har ya zuwa kan Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Abbas ne ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Safa, sai yana shela, yana kiran watan Qurayshawa, yana kiran danginsa, yana kiran danginsa. Sai Qurayshu gaba ɗaya suka tattaro wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ce, me ke faruwa ne muka kana shela kana kiran mu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara musu da misali wanda za hankalin su zai fara kama. Sai ya ce musu, ku bani labari, yanzu da zan zo in baku labari in ce ga makiya nan sun kawo muku hari, ga sunan bakin gari za su shigo, za su shigo bakin gari, za su yi muku sammako, ko za su zo muku da yamma. Amma kuntum tusaddiquna ni, shin ba za ku gaskata ni ba? Ba za ku gaskata ni ba? Suka ce bala, za mu gaskata ka mana, kaga ba mu taɓa tuhumar kada ka faɗi magana ta zo ba haka ba, ba mu taɓa ba, to me zai sa ko mu ƙaryata? Ai dole mu gaskata, za mu gaskata. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya daure su da hujja. To sai ya ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi na azaba za ta same ku wadda take mai tsanani, kuna fuskantar ta matuƙar ba ku bar shirka ba, matuƙar ba ku yi imani ba. Abu Lahab ya faɗi abin da ya faɗi mai muni ɗin nan, don haka ka tara mu, da haka ka tara mu, ya faɗa manzo Allah bakan magana wanda Allah ta'ala ya saukar da sura su kutum, tabbat yada abi lahabin wata, tabbat yada abi lahabin wata. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan don martani wa Abu Lahab, don martani ga Abu Lahab. To shine Allah ta'ala yake cewa ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in huwa illa nadhirun bayna yaday azabin shadid fil akhirah in asaytumuhu. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Ya Rasulullah, qul, ka faɗa musu, kaji qul ta biyu, ma sa'altukum min ajrin, tunda nike kuna inna kira ku ku yi imani sai kuna ki, shin wai cewa ne sai kun biya ni imani da za ku yi sai kun biya ni? Isan muku da saƙon Allah da na yi na ce muku sai kun biya ni? Isan muku da saƙon Allah da na yi na ce muku sai kun biya ni? Ai ban ce muku sai kun biya ni ba. Qul ma sa'altukum min ajri, shiryar da na baku, shin na muku cewa sai kun biya ni? Shiryar da na baku, fahuwa lakum, shin na roƙe ku wani abin da yake naku ne ku bani shi a madadin jinga ko ladan shiryatarwar da na yi muku ko isar da manzancin da na yi muku? Na roƙe ku ku bani wani abin da yake naku ne? Babu. La asalukum alaihi ajran, ai ban tambaye ku lada ba alaihi akan isar da manzancin da na yi muku. Ina jiri illa ala Allah, ai ni sakamakona bai zamo ba illa ala Allah, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shahidun, masani ne, shahidun mai halarta ne, shahidun mai tsinkayar ayyukan bayi ne da abin da zukatansu suka ɓoye. Shine ma'anar shahidun. Don haka dukkan abin da na isar da shi na manzanci, Allah yana gani, ya sani, masani ne, mai tsinkayar ayyuka na ne. Kuma din Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsinkayar ayyukan ku ne da abin da zukatan ku suka ɓoye.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tajdidin umarnin nan, ƙul, ka faɗa musu ya Rasulallahi, inna rabbi ya ƙazifu bil haqqi Allahul ghuyub. Inna rabbi, sande Ubangiji na, ya ƙazifu bil haqqi, shi yake jifa bil haqqi da wahayi a cikin zukatan annabawa, kamar yadda yake jifa da wahayi a cikin zuciyata, haka yake jifa da wahayi a cikin zukatan annabawa. Wannan fasara ɗaya kenan. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙazifu shine wanda yake jifa bil haqqi da gaskiya alal baɗili akan ƙarya. Duk lokacin da ƙarya ta taso tana toroko, to.
To Allah Tabaraka wa ta'ala yana jeho gaskiya ta darka ki wannan ƙarya. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahir falakum al waylu mimma tasifun. Kaga wannan fasara kenan, watan Allah Tabaraka wa ta'ala, watan qul inna rabbi yaqzifu bil haqqi, yana jifa bil haqqi da gaskiya, ma'ana yana jifan ƙarya da barna, yana jifanta da gaskiya ta darkake ta. Ko a'a, yaqzifu bil haqqi, yana jifa bil haqqi, ayyul wahaya ila anbiya'ihi, shine wanda yake ilqa'i, yake jefa wahayi zuwa ga annabawansa, kamar yadda yake cewa yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah Tabaraka wa ta'ala shike jefa wahayi ga bayinsa annabawa. Allamul ghuyub, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake masanin dukkan abin da yake fake min khalqihi, na halittarsa, fi samawati wal ard, abin a cikin sammai yake ko a cikin ƙasai yake, yana ɓoye ko bayyane, Allah Tabaraka wa ta'ala shine masaninsa, kuma sani irin na ƙwaƙwab, ba abin da yake ɓuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allamul ghuyub. Qul jaa al haqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Sai qul na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul, ka faɗa musu. Duk aka ce abin da yasa ake jaddada wannan qul qul domin nabbaharwa akan cewa abin da ya zo bayan qul ɗin nan fa yana da tsananin muhimmanci. Don haka sai aka jaddada qul din, jaddada ta da karrara ta, kamar tambihi ne akan muhimmancin abin da ya zo bayan ta. Aka ce shine ma'ana ya Rasulullahi, qul, ka ce ja al haqqu, watan gaskiya ta zo, wana alqur'ani ya zo, tabbaci ya zo, shine ja alhaqqu, musulunci ya zo, alqur'ani ya zo. Wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Kafirci aka ce watan badilu kafirci, aka ce badilu iblisu. Wa ma yubdi'u wa ta'ala, shi Allah Tabaraka wa ta'ala wallazi yubdi'ul khalqa, yabda'ul khalqa thumma yu'idu, ya fara da halitta babu ta, in ta ƙare ta mutu kuma ya sake maido da ita. Wannan cikar kudura ba mai shi ba Allah ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda yake. To amma badilu ƙarerayensu, gumakansu, badilu iblis, shaidan ɗan da suke bauta mawa, badilu kafirci. Wa ma yubdi'u, ai bai taɓa farar da halitta ba, wa ma yu'idu, balle in ta ƙare mai da ita. Eh, aka ce shi ake nufi da wannan. Wata jama'a suka ce albadilu iblis, wal ma'ana la yunshi'u khalqan wala yu'idu. Ai iblisu watan bai farar da halitta, kuma in ta ɓace ta halaka bai maido da ita. Eh, ma aka ce kuma la yabtadi khairan li ahlihi wala yu'idu, watan bai farar da alkhairi ga watan mazowansa, kuma wala yu'idu, bai kuma mai da alkhairin bayan ya ɓace, ma'ana bai amfanar da su a duniya, bai amfanar da su a lahira. Domin in an ce farar da abu to maganar duniya ce, in an ce mai da shi bayan ya halaka to maganar lahira ce. Kamar yadda halitta watan Allah ta'ala babu su, babu su sai ya samar da su, yu'idu kenan, ya samar da su a duniya. To bayan kuma sun halaka sun ƙare kuma sai ya sake maido da su a lahira kenan. To babu wanda ƙarya ke yi, ba wanda barna ke yi, ba wanda kafirci ke yi, ba wanda iblisu ke yi, ba wanda watan kafirai da kafirci suke yi. Wannan aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi. Ya Rasulullah, ka faɗa musu. Anan wannan ya zo tafsilinsa da yawa a Alƙur'ani don a gano wani abu ne wanda Allah kaɗai ke yi, halitta ba za ta yi ba, waɗanda ma ake bauta ma ba za su yi ba. Don haka a wani wuri za a kauta shi kaɗai ke da wannan iko na samar da halitta babu ta, kuma in ta halaka ta ƙare ya sake maido da ita. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard a ilahum ma Allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To wannan duka yana fito mana ƙarara da ma'anar watan wannan ma'ana cewa wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, in dalaltu, In na bace gabarin tafarki na gaskiya, fa inna ma adillu ala nafsi, ai keɓe adillu ala nafsi, watan musiba sakamakon bace wannan ai akan kaina yake, ba wanda Allah zai tambaya, akan kaina. E ismu dalali, zunubin batan nan tawa, alaiha, yana akan kaina. Wa in hitadaitu, in kuma na shirya, fa bima yuhi ilayya rabbi, wannan da sababin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wahayi ne zuwa gare ni. In ma'ana kaga abin alkhairi ya dangana zuwa ga Allah, amma abin da yake ba na alkhairi ba ya ce to wannan daga gare ni ne, ala nafsi, ya tabbata akan kaina. Amma in na shirya, fa bima yuhi, da sababin abin da Allah ke min wahayi da shi ne na shiriya, min alqur'ani wal hikma, na alqur'ani da hikma. Innahu sami'un qarib, innahu haqiqa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala watan sami'un mai ji ne du'a'i, ga addu'ar mai addu'a da kiran mai kira, qaribun, kuma yana kusa baya nesa.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba manzo Allah labari sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kaga ya Rasulullahi, waɗannan da suke ƙaryata ba tashi alƙiyama, sai Allah yake sanar da manzon Allah halin da za su kasance a ran tashi alƙiyamar da suke ƙaryatawa. Wannan alƙiyamar da suke ƙaryatawa, da za ka gan su ran nan ya Rasulullahi, da kaga abin ban mamaki. Walau tara, da za ka gansu, idh fazi'u, lokacin da suka firgice suka ga azaba, kuma fala fauta, babu inda za su je su gudu su tsira. E fa qulna lahum, za mu ce da su ai ba inda za ku gudu ku tsira. Wa ukhidhu, an kama su, min makanin qarib, min makanin, daga bigire, qaribin, wanda yake dab na kusa, ba sai sun tafi nesa ba, nan kusa za a kakkama su. Wasu suka ce makanin qaribin hiyal qubur, suna fitowa daga kaburbura an kama su, ina za su tafi? Kaga shine min makanin qarib, shine ma'ana fala fauta, ai la mafarra lahum wala wazar wala malja, ba wurin gudu, ba wata mafaka, ba inda za su je su fake. Kalla la wazar, kalla la wazar, ila rabbika yawma idhin almustaqar. Ai ba inda za a je, ba inda za a je a gudu, ba inda za a je a buya, ba inda za a je a tsira. Wa ukhidhu, an kama su, min makanin, watan daga bigire, karibi, wanda yake na kusa, aka ce shine kaburbura, kamar yadda Al-Hasan al-Basri ya ce hina kharaju min quburihim, ma'ana min makanin qarib, lokacin da suka fito daga kaburburan su. Mujahid da Abiya da Qatada suka ce min tahti aqdamihim, ƙarƙashin watan an kama su ta mauya da kasan an hada tsakanin ƙarfe da ƙarfe an daure da noti. Kaga yanzu kujera in aka kafe ta a ƙasa, sai a can ƙasa sai aka samu aka ɗaure ta da noti, akwai da za ta. Aka ce to ukhidhu min makanin qarib, nan inda suke din ba mai iya ɗagawa ko ina, yadda kasan an sa noti an ɗaure kowa, shine ma'anan ukhidhu min makanin qarib, shine min tahti aqdamihim. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma da al-Imam ad-Dhahhak ya ce watan azaban nan tasu ukhidhu min makanin qarib, watan an riƙe su an kama su min makanin, daga bigire, qaribin, na kusa. Aka ce bigire na kusa nan duniya kenan. Tun daga nan duniya Allah zai fara kama su saboda kafirci, Allah zai fara kama su da azaba saboda kafirci. Eh, aka ce azabahum fid duniya, azabar da Allah zai musu tun a nan duniya. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce kama wanda za a yi musu a kashe mutum 70 gwarazansu a Badar, to shine ukhizu min makanin qarib.
A kuma kama watan gwarazansu 70 a matsayin fursunonin yaƙi. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuni wa ukhizu min makanin, kafin alkiyama gare su. Kafin alkiyama gare su. Iz fazi'u, lokacin da wasu kuma suka ce suka firgita indal basi, watan yayin tashin alkiyama. To menene watan jawabi na walau tara? Da za ka gani, ai akwai buƙatar amsa. Shine lara'aita amran azima. Da ka ga lamari amma qalu, sai ka ji sun ce amanna bihi, mun yi imani bihi da manzon Allah sallallahu ta'ala sallam. Sun gano cewa duk matsalar da ta ja musu, dukkan matsalar da suke ciki yau, abin da ya ja musu kafirce manzon Allah, abin da ya ja musu wannan rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suke cewa amanna bihi, mun yi imani da shi. Ko a'a, me suka karyata? Sun karyata alqur'ani. To shine ma'anan amanna bihi, mun yi imani da alqur'ani. Kuma zai yi dukkan ake nufi, domin ba abin da zai kore a ce duka din ne, zai iya duka din ne. Ai wanda ya karyata annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karyata alqur'ani, wanda ya ki imani da manzo Allah shi ne ya karyata alqur'ani. Don haka sai a ce duka din ne ake nufi. Amanna bihi, yanzu kan mun gane mun yi imani da manzo Allah, mun gane mun yi imani da alqur'ani. Amanu inda watan inda zalika ba'da al-ba'th, sun yi imani ne fa, amma bayan tashi alkiyama fa. Wa anna lahumut tanawush, sai Allah ta'ala ya ce ta ƙaƙa yanzu maganan a ba su imani su karɓa su yi a yadda da imanin su ina yake yanzu? Yanzu anna ta ƙaƙa a tanawushu, miƙeƙeniya da imani, su karɓi imani, a yadda da sun karɓi imanin har yayi amfane su. Anna ta ƙaƙa, ai mata ya tanawaluna al-imani, ta ƙaƙa za su karɓi imani yaushe? Yanzu. Wal imanu mahalluhu dunya, ai shi imani mahallin shi duniya, duniya ake imani, can ake imani wa amilu saliha. In ka ji an ce amanu wa amilu salihati, a duniya ake magana. Amma lahira kan ita lahira mahalli ce ta sakamakon imani da kyawawan ayyuka, ba wai da san imanin ake ba a ran nan, a ran nan za a dashe shi, babu shi, a'a, ko kaɗan, ba wurinsa ba ne, ba mahallinsa ba ne. Min makanin ba'id, ai wurin da za ku karɓi imani a karɓa kun baro shi nesa. Min makanin, daga bigire ne, ba'idin yayi nisa, ai kun baro shi tun duniya. Shi ai mahallul imani, wa qad fatakum waqtul imani, ai wakatin imani ya kuce muku kuma da nisa fa. Don haka ya ce min makanin ba'id wa qad kafaru bihi min qablu. Allah ta'ala ya ce to ta kaka ma za ku yi imani yanzu a saurare ku bayan kun kafirce wa manzon Allah min qablu, tun gabanin mutuwa, tun gabanin tashi alkiyama kun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In alqur'ani ne, kun kafirce wa alqur'ani tun gabanin mutuwa, tun gabanin balle ayi tashi alkiyama. Ta kaka za ku ce yanzu kun yi imani bayan can kun kafirce da shi min qablu, tun gabanin haka? Wani lokaci su ce sahir, mai sihiri, wani lokaci su ce gashi da abubuwa da yawa. Watan bilgaibi, watan shine wa yaqzifuna bil ghaibi. Duk fa waɗannan abubuwa da suke jifa annabi sallallahu alaihi wasallam akan rashin sani fa. Bil gaibi, watan bisa kan gaibi ne, ma'ana rajman bil gaibi. Sun ce wa annabi mawaki, sha'iri, sahiri, mai dabo, majnun, watan mai dagogon hankali. Duka waɗannan bilgaibi, watan bisa kan gaibi suke faɗin wannan rajman bilgaibi. Kuma min makanin ba'id, suna nesa da gaskiya ko da suke faɗin wannan. Wahila bainahum wa bain ma yashtahun, a'adana Allah min zalik. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da mu daga wannan mummunan makoma. Allah ta'ala ce wahila, watan ana gama faɗin wannan tattaunawa, su faɗi a faɗi, su faɗi a faɗi, sun yi imani, aka ce yanzu imani yanzu a lahira za a dashe shi. Sai Allah ta'ala ya ce wahila bainahum, an sha makance tsakaninsu, wa baina ma yashtahun, da tsakanin abin da suke sha'awa na yin imani, na yin imani. Aka ce baina ma yashtahun, tsakanin abin da suke sha'awa na yin imani, a mai da su duniya su yi imani, ba abin da suke nema kamar wannan. Sai aka ce to sai aka sha makance tsakaninsu, ba maganan komawa duniya balle a ce a koma fi ma taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun.
Kaga shi irin wannan shamakin ne, shine Allah ta'ala ya ce wahila, an sha makance bainahum, tsakanin waɗannan kafirai da tsakanin abin da suke ƙauna na amai da su duniya su yi imani, ko a'a yanzu su yi imanin yanzu a karɓa, sai aka sha makance tsakanin su. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi watan baina ma yashtahun, tsakanin su da abin da suke sha'awa suke so, abin da ya shagaltar da su a duniya ya hana su imani, jin daɗi, wadata, ‘ya'ya da mata da sauran duk jin daɗin duniya wanda ya hana su imanin, to yau ba su ba shi, sai dai sakamakon rashin imanin kawai. Da haka abin da ma ya hana su yin imanin, to an sha makance su, an ja layi, an sha makance tsakanin su. Kama fu'ila bi ashiya'ihim, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kamar yadda aka aikata da waɗanda suke akan irin tafarkin su na al'ummatan da suka gabata. Ai al'ummatan da suka gabata da aka zo halakar da su suka ga azaba za ta zo, ga azaba ta zo, falan mara au ba'asana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati khalat min fi ibadihi wa hasuna wa khasira hunalika al-kafirun, wa khasira hunalika al-kafirun, wal iyazu billah. Wannan magana da Allah ta'ala ce kama fi ila bi ashiyari, kamar yadda aka yi ga waɗanda suka gabace su na al'ummatan da suka gabata, su ma da suka ga halaka sun ce sun yi imani, aka ce a'a, ba ko ba yadda ba. To yaya? Sai aka kawo misali, falin mara au ba'asana, lokacin da kafirai suka ga azaban mu suka ce amanna billah, mun yi imani da Allah wahdahu, shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce mu abin da muke yi wa Allah tarayya da shi, mun kafirce masa. Sai Allah ta'ala ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su fa wanda suke da'awar sun yanzu ba zai amfane su ba lokacin da suka ga azaba. Wannan sunna ce ta Allah allati khalat fi ibadihi, wadda ta shuɗe a cikin bayinsa. Kafirai khasira, sun taɓe, sun yi hasara, hunalika cananka. In qablu innahum kanu fi shakkin murib, innahum haqiqa su kanu sun zama fi shakkin a cikin kokanto, muribin wanda ke aukawa a cikin wani kokanto. Shine ƙarshen sura ba. Alhamdulillah, an ce lokaci yayi kuma mun zo daidai ƙarshen wannan sura ta suratu Saba. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana, ya karɓa mana akan sawaba. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai saƙonni na sai addu'a. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta nema alkhairi. Yan uwa da suke neman addu'o'i, Ubangiji Allah ka san bukatunsu, ka san namu guda guda, jumlatan wa tafsilan. Ubangiji Allah ka biya bukatun waɗanda suke neman addu'o'i a wajen mu da bukatunsu da namu, Ubangiji Allah ka biya. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ƙara cika zukatanmu da imani da yaƙini da soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi rayuwarmu akan wannan tafarki, kuma ka tada mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba kasan mu zaman lafiya, Allah ka ba jihar mu zaman lafiya, Allah ka ɗauke mana dukkan fitintinu, ka yaye mana dukkan damuwa. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji Allah ka ɗauke mana dukkan damuwa, abin da ya dami ƙasar mu na musiba da tashi-tashin hankula da tsananin rayuwa da wannan musiba ko da yaushe, yau da gobe, yau da gobe, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Magabatan mu da suka riga, Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka nawwara musu, ka lulluɓe su cikin rahama, Allah ka sa aljanna firdausi ce makomarsu bi jiwari sayyidina al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.